Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu.
Shi wannan maciji da ka gani da aka ma mai gidan sihiri, sai iskokan suka zo da macijin suka shiga jikin macijin. Mai gidan da mai arziki ne sosai. Din tsawon shekara 5 kenan suke fama da wannan damuwa. Mai arziki sosai wanda ƙwarai kuwa da yake mutum babban ɗan kasuwa ne. To tun da aka mashi jifa da wannan bakar bakar kaddara, shikenan abubuwan shi yake taɓarɓarewa, yake taɓarɓarewa, wanda gidaje mai da suka faɗa wannan ma shi kaɗai ya rage musu. Duk sun siya gida saboda wannan laluran. Yau idan wannan ya mutu, watan nan wannan zai mutu, watan nan wannan ma ya mutu. Yaran gidan. Har shi ma cutan ya zo ya kama shi, ya kama da ciwo, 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 aka rasa magani ga baki ɗaya. Ce wannan macijin ne har ya zo ya bar gidan duniya. Kuna kallon shi wanda ya ga mutane da jiki? To yau kuwa ƙarshen shi ya zo bi iznillah. A yau kuwa ƙarshen shi ya zo bi iznillah. Kun ga shi ko? To da shi kike kwana, da shi kike tashi a cikin ɗaki. Shi wannan maciji da ka gani da aka ma mai gidan sihiri, sai iskokan suka zo da macijin suka shiga jikin macijin. To da lokacin da Allah ya kawo su, sai na yi aiki na kora iskokan daga jikin maciji, sai suka fita suka bar jikin macijin.
Wannan gaskiya ne.
Da sun samu sauƙi, alhamdulillah. Macijin ne yanzu na zo na cire musu. Na Kin gan shi ko? To shine annoban gidanki ma gabaki ɗaya, ba ɗakin ki ba. Wannan da kika gan shi shine. Amma in Allah ya yarda an gama bi iznillah. Insha Allah, insha Allah. A bani kwale je sa mana mota.